San shugabannin mai 'yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun.
A wannan janibi, kamar yadda na faɗa, ka san mu 'yan bakin kasuwa, kusan harkokin kasuwanci shi ya fi rinjaye. Ban yi aikin gwamnati ba, amma na taɓa yin aiki na kamfani. Akwai wani kamfani da ake kira Kandi, kamfani ne da yake can Independence Road wajen Tudun Wada. Na yi aiki a wannan kamfani kuma na wajen tsawon shekara 3 ko 4. Wannan shine zan iya cewa na yi aiki da sunan aiki wanda yake nake ɗauka albashi. Kuma zan iya tuna a wannan kamfani bayan wajen 2003 ne, lokacin dai da Buhari ya hau gwamnati. A wannan lokacin ina cikin wannan aiki a wannan kamfani a wajen zuwa lokacin 2005 ne, 1983 ne, 80, 80 zuwa 86, 1983 zuwa 1986 shine ne aiki a wannan kamfani, wanda a wannan lokacin, a wannan tsakanin zuwa 83, 85, bayan an yi zaɓen Shagari tenure na biyu, aka samu wannan juyin mulki na Buhari ya hau gwamnati. A wannan lokacin na fara aiki, kuma zuwa wajen ƙarshen aikin, ƙarshen gwamnatinsa, shekara 2 da 'yan wani abu, na bar wannan aikin, sai na koma harkar kasuwanci. Harkokin kasuwanci, na yi kasuwanci da yawa iri daban-daban, wanda shi ya fi yawa a cikin rayuwata game da aiki. Da farko, idan na koma baya can lokacin da muke Sokoto, yata ta taɓa haɗa ni da wasu masu tafiye-tafiye na fatauci, suna daga Sokoto zuwa Bidda, sukan kai dawakai su siyar a Bidda, daga nan kuma su siyo shinkafa da sauransu. A lokacin, tunda kamar yadda aka san Kanawa ba sa wasa da kasuwanci, sai ta haɗa ni da su. Ina jin jarin da aka bani ma, ina jin ko wannan kuɗin wannan lokacin jaka 3 ne, wato 3,000 kenan yanzu ina ga shi ne jarin. Amma na tabbatar nakan yi shinkafa daga Bidda, irin buhu na algarara irin na da, nakan yi wajen buhu 15 ko 17 da wannan kuɗin. Saboda haka mun yi wannan harkar zuwa Bidda, abinda muke siyowa shinkafa, kuma mu sai dawakai daga nan Sokoto zuwa Konni, a tafi da su a can a siyar. To bayan wannan na yi sana'ar fatauci zuwa kudu, irin musamman jihar Ondo. Mun yi harkar siyo garin kwaki a cikin jihar, cikin ƙauyukan su, kurmi za mu shiga wani lokacin mu wata guda a cikin wannan, mu siyo mu zo mu kawo Sokoto. Wani lokacin ma in kawo shi nan Kano, musamman shinkafar da muka dinga siyo a Bidda, wani lokacin nakan kawo ta Kano idan kasuwa ta ci tura a Sokoto, sai a ɗebo ta a kawo ta nan Kano a siyar da ita. Na yi kuma harkoki irin na siyo atamfofi a Lagos, in je in siyo atamfofi in kawo Kwari. Na yi siyo yadiddika, na yi harkar yari, na yi harkoki daban-daban. Sannan kuma na yi zama a Kwari na nan 'yan tebura yadda yanzu aka gine, na da teburi ina sai da kayayyaki irin na yadiddika da ɗan kwalaye a nan. Daga ƙarshe kuma muka sake canza sana'a zuwa harkar katako. Akwai wani yayanmu a nan Aikawa, Allah ya ji kansa, ya rasu, Dodo. Shi yata ta haɗa ni da shi, mukan je Ibadan mu siyo katako mu kawo nan, lokacin 'yan katako suna nan Sabon Gari kafin a tashe su. A nan muke harkar katako. Lokacin daga baya da Buhari ya tashi 'yan katako daga nan cikin kasuwar Sabon Gari, sai na dawo Singa. Akwai wani ɗan unguwarmu, shi ma yaya ne a wajenmu, ya rasu, Allah ji kansa, Alhaji Nuhu. Shi kuma dila ne a Lever Brothers. Sai na dawo nan shagonsa a nan Singa. Don haka idan ya samu allocation, yakan zai siyar min da kaya irin su omo da sabulu da sauransu, mu zo mu kasa a nan.
Ina ga harka singa ita ce ƙarshen harkokin kasuwanci da na yi, wanda daga nan sai na rufe babun kasuwanci kuma sai kuma a lokacin na fahimci gwagwarmaya ta addini wanda za mu zo kanta. Wannan harkar kasuwanci na sai da omo da su sabulu a singa kusan shine ƙarshen abin da na yi na harkar kasuwanci a rayuwata.
Musan shugabannin mai yan uwa, musan dukkanin gwagwarmayar da sun kai.
To, a wannan fage gaba ɗaya kamar shi ya fi faɗi a rayuwata, fagen gwagwarmayar addini. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah, kusan tun farko yadda na taso, musamman ita wannan yayatawa, Allah ya saka mata da alkhairi, ta bani tarbiyya ƙwarai ta addini. Dan ni ko irin wasanni na yara da akan fita, mutum ya fita daga gida ya je ya yi wasa da yara, gaskiya ban yi shi sosai ba, saboda in na dawo gida to za ta tsare ni ne a matsayinta na malama, za ta ci gaba da karantar da ni wato Ƙur'ani. Da daddare in na ci abinci, ba inda nake fita wasa, zan ɗauko Ƙur'ani ne in ta karatu har sai ta ga na fara gyangyaɗi, ina neman faɗuwa, ta ce, "Tashi ka je ka kwanta." Da safe kuma makaranta. Da haka na samu tarbiyya, da haka sai na taso da son addini. Duk inda ake wa'azi, musamman wa'azi na malamai masu faɗar gaskiya, sai ya zama yana fusgar tunanina. Don haka duk inda ake wa'azi ina sha'awar in je in saurara. To a irin wannan yanayi da na taso da sha'awar addini da sha'awar malamai masu faɗar gaskiya, sai ne kacibis da gwagwarmayar 'yan uwa. Tun a lokacin ana tare da Ibrahim Zakzaky, na fahimci wannan gwagwarmaya a wato a wannan lokaci, kuma sai tunaninnikan da ake faɗa na kawo canji da gyara sai ya dace da ra'ayina. Domin abin da ya sa zan ce ko da na shigo gwagwarmaya, daman tunanina na gwagwarmaya ne. Wannan ya sa a wancan lokaci tun a Sokoto na tara littattafan Shehu Usmanu, ina ta siyan su ina ɗan karantawa, ina siyan su ina karantawa. Ba zan manta ba, akwai wani ɗan unguwarmu ana cewa da shi Alhaji Tijjani Yaron Mulki, ya rasu, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Na aikawa wata rana ya gani ina karatun Ihya'us Sunna na Shehu Usman, sai ke ce, "Malam Abdullahi, me ake karantawa ne?" Na ce, "Littafi ne." "Na waye?" Na ce, "Na Shehu Usmanu." Ya ce, "Na Shehu Usmanu?" Na ce, "I." Ya ce, "To lallai wannan malam za a shiga jayayya da kai, lallai tunda kake karanta littattafan Shehu to za ka yi rigima da mutane." Na ce, "Saboda me?" Ya ce, "To ai ka san shi ɗan gwagwarmaya ne." Na ce, "To ko wannan ne shi ne abin da ya fi bani sha'awa a cikin rayuwarsa." To a lokacin ma ban fahimci gwagwarmayar 'yan uwa ba. To kacibis sai Allah ya haɗa ni da 'yan uwa a wasu wa'azi, wani wa'azi da aka zo aka yi a nan unguwarmu, sai abin na ji ya kama zuciyata. Shikenan sai aka ce ai Juma'a ma a masallaci ana wa'azi, nan masallacin sarki ana ta'alim a Indabawa. To shikenan akwai wani aboki na, Malam Muhammadu, shi unguwarsa Dukurawa ne, haka muke makota muke. To kusan a dai yankinmu ina jin mu uku ne wanda muka fahimci da'awar wannan tafiya tun a farko, saboda a wannan lokacin gaba ɗayan yankin bakin kasuwa muna iya ƙididdige 'yan uwan da suke a wannan yanki. Idan muka taso daga ta'alim, idan muka taho, mukan yi sallar magariba a masallacin sarki. A lokacin na san da ni a Aikawa ni kaɗai ne, sai Malam Muhammadu a Dukurawa, sai Malam Awwalu Taraba, Allah ya ji kansa, a Rijiya Biyu, sai nan kuma ɓangaren 'yan mota akwai Malam Muhammadu Bakari, sai Malam Muhammad Nafi'u Salis, wanda group ɗin da muke tahowa kenan in an taso. Sai kuma nan Daurawa akwai irin su Malam Musa Tasiu, akwai irin su wannan ɗan uwan wannan Kaga sunansa ya kwanta mu ne, Sa'idu Bala, ba Sa'idu ba, sakan nan ɗin Bala. To wannan rukuni, sai kuma ɗan uwa da yake a can Rijiya Hudu, Ali. To haka muke tahowa wajen kusan kuma waɗannan da na ambata a wannan yankin namu a lokacin, to kamar su kaɗai ne waɗanda suka fahimci wannan da'awar a wannan yanki. To tun a wannan lokacin ana yin ta'alim Alhamis da Juma'a, ran Lahadi ko a wai Talata da Alhamis, ran Lahadi kuma mu taho nan Gandun Albasa ana karatun, ana ta'alim a nan shi ma ranar Lahadi, har lokacin daga baya kuma aka koma BUK. To haka muke ta faɗi tashi na yawon wa'azuzzuka, muna ta gayyatar 'yan uwa a wurarenmu. Da haka alhamdulillah a wannan yanayin, duk sanda ɗan uwa wata dama ta samu, ko ta haihuwa ko ta aure ko ta wani abu, ko da na ɗan uwansa ne ko abokinsa, sai a shirya wa'azi. To kusan da wannan yanayin yankinmu da'awar mu ta fara, wannan da'awar ta fara karɓuwa. Lokacin muna tare da Zakzaki. To bayan tafiya ta yi nisa kuma da'awa ta bunƙasa a Kano, ta yaɗu, kusan ta shiga ko'ina. To sai aka samu matsala na shigowar, wato Zakzaky ya karkata zuwa ga Shi'a. Shi'arinmu a wancan lokaci abu biyu ne kawai, cewa da'awanmu tana kwaikwayo da da'awar Shehu Usman, a lokaci guda kuma tana kwaikwayo da da'awar Ikhwanul Muslimun ta Shahid Hassan al-Banna rahmatullahi alaihima. Shehu Usmanu kasantuwarsa ɗan wannan yanki namu, ita kuma da'awar Shahid Hassan al-Banna ita da'awa ce a wannan karnin da muke ciki, a zamanin da muke ciki. Kamar yadda Shehu Usmanu yake faɗa cikin littafinsa na Jimil Ikhwan, yana cewa lallai masu da'awa, a ƙarshen littafin a hatima ya kawo wasu wasiyoyi guda huɗu. To daga cikin wasiyoyin guda huɗu ya yi wasiya ga masu da'awa su yi ƙoƙari su yi amfani da malaman zamaninsu da rubuce-rubucen malaman zamaninsu, saboda me? Su suka fi sanin matsalolin da rayuwar da suke a wannan lokacin. Da haka ya yi wasiya ga masu da'awa su lazimci littattafai, rubuce-rubucen malaman zamaninsu. To wannan ya ƙarfafe ni wajen ƙara neman littattafan Ikhwan a wannan lokaci, musamman irin littattafai rubuce-rubuce na Sheikh Sa'idu Hawa, irin su Jindullahi, irin su Allahu, Ar-Rasulu, Al-Islam da sauran littattafai su Kai Namudi da sauransu, da kuma shi kansa rubutun Shahid Hassan al-Banna, Majmu'atul Rasail, wanda yake da sauransu, da irin su Dr. Yusuf al-Qaradawi, irin su Dr. Mustapha Saba'i da sauran malamai na Ikhwan waɗanda suke gwagwarmayar shari'a. To sai ya zama suna cikin littattafan da nake yawan dubawa, kuma nake ganin wato yanda suke tafiya tare. Wato sai ka ga cewa abin da Shehu yake faɗa a zamaninsa, sai ka ga Sheikh Sa'idu Hawa yana faɗarsa a wannan zamani da muke ciki, sai ka ga Shaida Hassan al-Banna yana faɗarsa a zamanin da muke ciki. To wannan haka gwagwarmaya ta taso, ana ta cikin yi, sai wannan matsala da Ibrahim Zakzaky ya karkata zuwa ga Shi'a. Wannan ya sa shugabanninmu na wannan lokaci, a lokacin ana da tsarin da'ira, wato da'irar Kano da ta Katsina, sauran da'irori dai na arewacin Najeriya. Daga ciki aka samu daga cikinsu su kaman 10 wajen irin su Malam Aminu Aliyu Gusau, irin su Malam Abubakar Mujahid, irin su Malam Lawali Sale, irin su Malam, wato Malam Ahmad Shu'aibu. A wannan lokacin su ne kamar shugabanni na da'irorinsu. Sai suka samu fahimtar cewa lallai ba za su yadda da a shigo da shi a cikin wannan gwagwarmaya ba, saboda asalinta magana ce ta koyi da Shehu Usmanu da su Shaida Hassan al-Banna. Akan wannan aka ɗora wannan tafiya akan mazhabi na Ahlus Sunnati wal Jama'a. To Shi'a kuwa ta saba da mazhabin, ta saba da tafiyar Ahlus Sunnati wal Jama'a. To.
Wannan yasa aka yi ta rigima a cikin gida a lokacin da al'umma ba su san me ake ba. Sai wanda yake cikin harkar kuma yake kusa, to sannan ne zai iya fahimtar wannan matsala. To abubuwa suna ta burin ƙasa da waɗannan shugabanni waɗanda na ambaci wasu daga cikinsu a baya sun tsaya tsayin daka cewa ba za su yarda da shi'anci ba. Shi kuma Zakzaki yana goyon bayan waɗanda suke shi'anci, kamar tunda shi ya noke ne baya bayyanawa, sai dai a cikin jawabansa wani lokacin za ka fahimci karkatarsa zuwa ga shi'a. Amma irin su Hamza Lawal da wasu shugabanni na Hurras a wannan lokaci, su aka fi samun suna bayyana shi a aikace. Da kuma shigowar mujallu irin na Iran, na Hausa da na Larabci da na Turanci, wannan ya sa a 'yan uwa sun ƙara fahimtar cewa lallai tafiyar nan ana so a shigo da wani, wato wannan mummunar aƙida cikinta. To haka abubuwa su aka yi ta tafiya har dai aka kawo gaɓar da 'yan uwa suka ga cewa fa Zakzaky ya riga ya nisa, ba zai ji kira ba, kuma ya ɗaure wa shi'a gindi. Don haka duk waɗanda suke shi'a, to duk in ka kai ƙararsa, ka kai ƙararsa wajensa, zai baka rashin gaskiya. Har ya fara cewa a yi haƙurin zama da mutane, shi addini yana da faɗi, don haka mu kwanon ɗebo addini ne da faɗinsa. Haka waɗannan abubuwa suka sa 'yan uwa, aƙalla shugabanni, suka ga cewa to matsaya shine a raba wannan tafiyar, mu mu ci gaba da tafiyarmu akan wato mazhabin Ahlus Sunna. To a lokacin ina mas'ulin halkar Jakara, wanda aka sani ita Jakara. Daga baya lokacin da aka samar da halkar Jakara, ni aka ba mas'ulin halkar. Ita kuma akwai makociyarmu, ita ce halkar Daurawa, wadda da Sharu Yusuf shine ike jagorantar ta. Daga baya kuma shigowar Aminu Ibrahim Daurawa cikin wannan tafiya, sai ya zama wato aka bashi jagoranci, ya zama shi ne ya koma shi Malam Sharu Yusuf shi ya yi sha'awar cewa a saka Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Don haka sai aka ba Malam Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin mas'ulin halkar Daurawa. To kasantuwar muna makotan juna, tamu ta zo ɗaya, don haka sai ya zama na mun fi kusa da juna a tsakanin ma shugabanni, ni da shi sai ya zama kamar amini na. Wannan shine abin da na faɗa a baya, gwagwarmayar mu ta neman ilimi, wato ya zama shi Aminu Daura kusan muna ta kara kaina. Kuma na iya tunawa halƙoƙinmu su ne halƙoƙin farko da suka iya sai mana a matsayinmu na jagorori. Halkar Jakara ta sai min keke Phoenix, shi ma Aminu Daurawa halkar Daurawa yan uwa suka sai masa keke Phoenix. Zan iya tunawa a wannan ta sa a lokacin da muka balle daga Zakzaky muka kafa tafiyar Jama'atul Tajdidul Islami, JTI, an yi taronta na farko a Usra da muke kira, wadda da can a tafiyar Zakzaky ana ce mata Ijtima. To da muka balle sai muka dawo muka sa mata suna Usra. To a wannan Usra ta farko da aka yi a ABU Zaria, to ina yin tuna a na lokacin yan uwa ana ta shirye-shiryen tafiya, larurar rayuwa ta sa ba mu da kuɗin da za mu iya biyan kuɗin mota. To sautin da yake kullum muna tare, muka tashi daga makarantar Fudiya a lokacin kafin ta koma Usmaniya, daman za mu hau kekunan mu tafi yawon karatu, mu je wancan zaure, in an mun tashi daga nan mu tafi wancan zaure. Haka da mun tashi daga Usmaniya haka za mu tafi. To lokacin da ba mu da kuɗin da za mu biya na mota zuwa wancan taro na Usra ta farko, a kaga Usra ce wadda yan uwa kowa ina mararin sai ya je ta, domin ita ce farko bayan rabewar mu da Zakzaky.
To don haka sai muka yi shawara, muka ce, a to tun daga kekunan mu, mu hau kawai mu tafi Zaria a keke. Har Ibrahim Daura ya ce, a Aminu Ibrahim Daura ya ce, a keke? Ya ce, a ai za mu iya. Kawai sai muka yanke shawara, kawai muka tashi da asuba muka kama hanya, kowa a kan kekensa Phoenix, tinkas tinkas tinkas, wajen ƙarfe 1:30 sai ga mu a Zaria. Ɗan uwa aka gan mu a kekuna, aka yi ta mamaki. Don haka aka gama a ranar Lahadi ana sallar asubahi daga nan masallacin jami'ar ABU, kawai sai muka kamo hanya muka dawo. Ina jin ko da muka zo nan 12 ba ta yi ba muka zo nan Kano a kan keke. To wannan yana ɗaya daga cikin farkon ɓallewar mu da Zakzaki. Abu na farko wanda aka fara yi shine wannan taro da kuma yanayin yadda mu muka iya samun halartarsa. To sai aka zo aka ɗaura ɗamara na wato tallata duk inda muka je, muka tallata Zakzaky a matsayin wanda za a bi domin kawo canjin shari'a. To yanzu mun koma muna gaya wa mutane wannan mutum yanzu ya bar shi, ya bar tafarkin Ahlus Sunna ya koma Shi'a. Wani abu da ya kamata in faɗa a nan, abu baƙin ciki, wanda mu ne farkon wanda muka fito muka yaƙi shi'anci a fili ƙarara, muka yaƙi Zakzaky da jama'arsa. Amma abin baƙin ciki, har yanzu wai wasu mutane suna tuhumar wai mu 'yan Shi'a ne. Abin mamaki, akwai wani malami, profesa ne yanzu, ya yi littafi, ya yi rubutu, na karanta a littafinsa, wai yana zargin mu, har da ambatan suna irinsa, ambatan Malam Abubakar Mujahid da Malam Aminu Usau, wai muna da shi'anci. Har ya kawo a cikin littafinsa wai akwai abin da muke daga cikin aƙidun Shi'a, wai akwai attakattum wasirriya. A littafi bawan Allah nan ya rubuta, yana zargin mu muna Shi'a da gangan, ya yaɗa shi a duniya, tare da cewa kafin ya san zai wannan rubutun, kafin ya zama ma dakta ma, jaridanmu ta At-Tajdid, wadda bayan mun balle, wadda ake yaƙa shi'anci a cikinta, an ba shi feji duk fitowa duk sati zai rubutu a cikinta, kuma Shi'a zai yaƙa. Muna bugawa a jaridanmu ana yaɗawa. Amma wannan bawan Allah wai duk da wannan abun ya zo ina yaƙan mu cewa muna shi'anci, har gobe kuma wannan shine tunaninsa. To kuma wannan tafiya ko wannan shugabanni namu da duk wanda ita ko harkar JTI, wanda aka kafa JTI da shi, in banda wanda suka tsaya tare da Zakzaky sai daga baya suka balle, duk wanda ya ballo a farkon tahowar mu ta kafa JTI, to wallahi azimu bai taɓa yin Shi'a ba ko ta sakan ɗaya. Ba mu taɓa yin Shi'a ba ko ta sakan ɗaya. Muna tare da dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna tare da dukkanin wato ahlus sunna, ba wanda muka sauka daga kan koyarwar ahlus sunna a cikin mu. Amma har yanzu akwai wasu mutane wanda suke mana ƙazafi, suna ɓata mu da cewa ai har yanzu mu 'yan Shi'a ne. To wannan yana cikin abubuwa na takaici da baƙin ciki da ɗan uwanka musulmi wanda ka san ƙarya kake ka danganta mummunan abu irin wannan gare shi, amma saboda son zuciya ko saboda ta'assubanci sai ka rufe ido ka jingina masa. Wannan yana cikin gwagwarmayoyin da muka yi ta fama. Hakika alhamdulillahi mun shiga loko da saƙo, birane da ƙauyuka, mun yi amfani da dukkanin wasa'il da za mu bayyanar da barrantanmu daga shi'anci, kuma ba mu taɓa yi ba, da kuma danganta shi'anci ga Zakzaky da jama'arsa. Mun yi amfani da bidiyo, musamman abubuwan da muka samo wanda na Iran, wanda muka ɗauko wanda Zakzaky yake yin sujjada akan wannan ƙasar ta turba, da ziyartarsa kabarin Khumaini, da irin yadda Girmamawar da ƙasar Iran ta yi masa, duk mun ɗauko waɗannan a matsayin shaidu, da kuma irin abin da Yakubu Yahaya, jawabin da ya yi, wa'azinsa da i na farko bayan ya dawo daga Iran. Muna cikin waɗanda muka tarye shi a airport na Kano, kuma na jin shi ne farkon ma wanda ya bamu babban littafi na Shi'a, wato Usulul Kafi. Ya bamu muka fara, shi ne farkon littafi babba na Shi'a da ya shigo hannun shugabanninmu na JTI a farko, wanda muka ga irin ɓarnar da take cikinsa. Kuma a lokacin shi kansa ya yi mana alkawarin yana tare da mu, kuma mu muka ƙarfafe shi shine cewa ya yi wannan wa'azin wanda muka kira shi da Tsarabar Iran. A ciki ya tabbatar da abin da muke zargin Zakzaky da shi, da cewa ba shakka Iran akan aƙidar Shi'a take. Kuma babban misalin da ya kawo shine misalin Shi'a da Sunna. Duk abin da ya ce saɓanin sunna, duk abin da sunna ta tabbatar, to Shi'a kishiyarsa za ta yi. Ya faɗi cewa ya tarar da su malamansu da rauna suna shan taba, malamansu suna wato abin nan, abubuwa dai munana ya faɗa, wanda daga baya, bayan ya yi wannan wa'azin, muna da shi har yanzu a kaset, Tsarabar Iran, wanda ya tabbatar mana da cewa in ka ambaci sahabin Manzon Allah a fili, ya ce to ɗan Shi'a ko bai fito fili ya faɗa ba, to a zuciyarsa sai ya tsine wa wannan sahabu. Ya ce wannan shine shi abin da ya gani. Kuma ya ce ba a kiran sallah, sau biyu ake kiran sallah a Iran. Duk Yakubu Yahaya shi ya yi wannan, kafin daga baya Zakzaky ya yi kiransa, ya yi mara faɗa, ya ce kifin rijiya kawai, daga an fitar da kai waje ka je ka gano abu ka zo kawai ka saki labari. To sai ga Yakubu Yahaya ya dawo a Almizan da ta fito ta wannan satin, ya warware duk abin da ya faɗa. Ya ce fahimtarsa ne ba a yi ba, shi ba haka yake nufi ba. Shi da ice ma wai ya ga mutane na shan taba da rawani, ai bai sani ba sai yanzu aka yi bayani, ai cewa nan bariki ne. Don haka waɗannan masu rawanin duk 'yan bariki ne, kamar Sabon Gari ne. Don ka ga mutum a Sabon Gari na shan taba, ai ba za ka yi mamaki ba. Haka dai ya ta kawo abubuwa ya warware abin da yi. To wannan haka muka yi ta tallata, muka yi ta tona asirin Shi'a har zuwa lokacin da Zakzaky ya zo nan garin ya yi wani taro a masallacin Jami'ar Bayero tsohuwa, Old Site kenan, wanda 'yan uwa suka je suka tashi wannan taron, wanda har Zakzaky ya shiga ƙarƙashin hasumiya. Allah ƙara wa Malam Ilu lafiya, yana nan da ransa har yanzu, don shi ya buɗe wa Zakzaky wannan hasumiyar. Yakubu Yahaya ya ce 'yan uwa kama ka suka zo za su, ya shiga a guje ya ɓuya. To abubuwa dai muka wannan irin yadda 'yan uwa suka yi ta gwagwarmaya, sai da ta kai Zakzaky Kano ta fi ƙarfinsa a wannan lokacin, ba zai iya zuwa, tunda ya zo a BUK ya sha da ƙyar, har sai da ya nemi jiwari, wanda ya wakilce mu a wajen ba da belin a bai Zakzaky ya fito daga wannan masallacin shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Shi ya magana a madadin 'yan uwa na JTI na jihar Kano cewa to yanzu mun yadda Zakzaky da jama'arsa su fito daga masallacin Jami'ar Bayero na Old Site, su fita salin alin su bar Kano. Don haka wannan kamar yadda nake cewa, Aminu Daurawa shi jawabi a madadin 'yan uwa a wannan lokacin, aka yi sulhu ya fice. To kamar yadda na ce, zuwa Kano ta gagari Zakzaky. Bayan ya zo Technical nan ma 'yan uwa suka sake kai farmaki, aka yi kare jini biri jini da su. To daga wannan bai sake zuwa Kano ba sai bayan wasu shekaru. To wannan duk yana cikin gwagwarmayar da muka yi ta Zakzakiyya da kuma ɓallewa daga Zakzakiyya bayan bayyana Shi'a a cikin tafiyar. 'Yan shugabanninmu suka zo suka assasa tafiya, suka fitar mata da manhaji, suka fitar da kundin tsarin mulki da zai tafiyar da jama'ar bisa ƙa'idoji na mazhaba, wato na tafarki na Ahlus Sunna da kuma mazhaba ta fiƙihu da aƙidanmu ta salaf, duk akan wannan muka tafi. Muna da shi a kundi wanda yake rubutacce ne, shine la'ihar wannan jama'a.
Kuma akan haka muka ci gaba da tafiya, aka zo aka fitar da jaridar At-Tajdid. Al'umma alhamdulillah sun karɓe mu hannu biyu, musamman malamai, in banda wasu kaɗan daga cikinsu. To haka gwagwarmaya ta kasance daga wancan janibi zuwa kuma ɓangaren JTI. Alhamdulillahi, a wannan fage na gwagwarmayar kafuwar shari'ar Musulunci a wasu jihohi daga na arewacin Najeriya, ba shakka dawowar mulkin siyasa a kwatsam sai muka ji Sani Yariman Bakura, tsohon gwamna, sanata, tsohon sanata na jihar Zamfara kenan, ya shelanta cewa yana so idan an rantsar da shi, wato zai zama ya dawo da tsarin, ya shigo da tsarin shari'ar Musulunci a gwamnatinsa. Kamar mafarki aka ji wannan, wanda a wannan lokacin gaskiya a wannan ƙasar mu 'yan uwa mu kaɗai ne muke maganar shari'a a gwamnati. Gaskiyar magana, mafi yawan malamai, in banda 'yan kaɗan, kamar mu a nan Kano misali, za ka iya tabbatar da irin su Malam Umar Sani Fagge, irin su Malam Yahaya Faruku Cedi, wanda suna da wannan tunani. Amma gwagwarmayar kafuwar shari'a a wannan lokacin 'yan uwa ne kawai suke yin ta. Don haka akan wannan an sha ɗaure mutane, an kashe wasu, an yi waye da sauransu. To da muka ji Yariman Bakura ya ambaci wannan, sai muka gaji abin kamar mafarki. To alhamdulillahi, wannan buri sai ya zama da gaske iki. Ina iya tunawa wata rana muna zaune, Malam Aminu Aliyu Gusau ya taso takanas daga jihar Zamfara ya zo nan Kano, ya tara shugabannin 'yan uwa na Kano, wanda ina ɗaya daga ciki, a nan Galadanci, nan sauran gidan Malam Aminu Inuwa Muhammad. A nan sauran aka zauna, ya ce ga abin da yake tafa da shi musamman, magana ce ta yaya 'yan uwa za su ba da goyon baya zuwa ga Yarima a taimaka masa. Wanda kafin nan na san a wannan harka an daɗe shugabanni ana tattauna yiwuwar shiga cikin siyasa ko rashin shiga. Da ina yi tuna ita Markazul Am ta taɓa rubuta memo ta aika wa malamai a ƙasar nan jihohi daban-daban, kamar a nan Kano su Malam Umar Sani Fagge, irin su Shehu Dahiru Bauchi, irin su Shehu Malam Ismaila Halifa, Allah ya ji kansa. Ta aika wa malamai tana so su ba ta fatawa na halascin shiga siyasa domin kawo gyara ko rashinsa. To malamai dai kowa gwargwado ya yi iya bayanansa, sun aiko da amsoshi. To a irin wannan yanayi a lokacin 'yan uwa shugabanci bai yanke, jagoranci bai yanke shiga siyasa ba, ana dai ta muhawara. To a dai irin wannan lokaci sai wannan al'amari ya faru na shelantawar shari'a daga shi Sani Yariman Bakura, gwamnan jihar Zamfara na da. To wannan ta sa bisa gini ga wancan fatawoyi da 'yan uwa jagoranci suka samu da kuma abin da ya bayyana na zahiri daga shi wannan bawan Allah, sai ya zama 'yan uwa harka ta yanke ta shiga ta tallafa wa wannan bawan Allah. Da haka Malam Aminu ya zo ya zauna da mu, ya yi mana bayani filla-filla, jagoranci na Kano ya gamsu cewa za mu mara baya. Alhamdulillahi, an yi gwagwarmaya sosai. Abinda zan iya tunawa a wannan lokaci daga cikin muhimman abubuwan da muka yi shine ita wannan jama'a ta JTI ta fitar da wani tsari na tafiya bayan an sanar da ƙaddamar da shari'a. To ita JTI ta yi tsarin da alhamdulillah ba alfahari ba, babu wata ƙungiya ta addini a arewacin Najeriya kaf da ta yi irin wannan tsarin. An kafa kwamiti a ƙarƙashin jagoranci na, wanda muka yi kusan wata 2 muna shirye-shirye, muka buga rasitai, muka shelanta, muka tallata kusan a jihar Kano gaba ɗaya, muka tallata cewa duk wanda yake son tafiya To wannan jama'a ta tanadar da motocin da za a tafi. Don haka muka fitar da santoci da yanzu za a yanki rasitai a wurare ƙananan hukumomin nan, musamman dai waɗannan ƙananan hukumomi na guda takwas muka fitar, da sauran na waje su kuma suka dinga shigowa, kowane an faɗi santa. Don haka muka yi ta siyar da tikiti na tafiya, muka yi hulɗa da masu harkar sufuri, musamman Kano Line, wanda ina ga sai da muka kure motocin Kano Line a wannan lokacin. Muka yi da irin su Talamis da irin nan Ƙofar Wambai, irin motocin su Alhaji Shehu da su ayi da can Na'ibawa. Kai har ta kai ma motoci sun ƙare, sai dai muka dinga amfani da rokoki. Na.